Ina Tinubu yake? Ana kashe Kiristoci a Najeriya, me kai? Kaza kaza kaza. Wani irin reni ne wannan? Bari in baku labari kaɗan akan shi. Wannan mutumin da ke ƙwallon soja ne, ko in ce maka jami'in soja ne na Amerika, ko sojan ɓoye ko mercenaries ko suwaye, ban sani ba. Amma lalle kamar yadda kuke gani, ga wasu hoton shi da muka samu a intanet, yana ɗaya daga cikin wayanda suka je suka yi training ɗin 'yan ISIS. Wannan suna ɗaya daga cikin wanda suka yi training ɗin ISIS. A daidai lokacin da duniya take fuskantar matsala na tashin hankali, wato akan yaƙi da ake yi tsakanin ƙasar Amerika, Isra'ila da Iran. To Najeriya mu ma muna cikin wani tashin hankali saboda ya taso. Wannan mutumin da kuke gani na sa hoton shi a sama, ba Amurke ne, wato ɗan ƙasan Amerika ne. Ya shigo Najeriya ba da daɗewa sosai ba. Inda ya zo shi a matsayin ya zo wanda ya kawo taimako wa Kiristoci waɗanda aka suka tsinci kansu a cikin tashin hankali, wato a nan a cikin jihar Filato. Ya turo kuɗi akan a gina musu coci, a gina musu gidajen da su zauna. Ya zo yake tambayin ina kuɗaɗen, ina gidajen, ya samu babu. Wannan ya ɗaya daga cikin abin da ya fara shigowa Najeriya da na tsinci wani bidiyon sa yake wannan magana. Ba a jima sosai ba sai gashi nan shi tare da Reverend Ezekiel Dachomo. Ku saurara ku ji menene wannan mutumin yake faɗi a kan Najeriya, a kan abin da ake kiristoci Najeriya, me yake faɗa kan addinin Musulunci.
A lot of people have given Ezekiel hate for saying that Allah is a bloodsucker. But what I want to ask is, what does the Quran and the Hadith teach? I will not say Allah is a bloodsucker, but I will preach and tell you what the Quran says. Surah 9:29. It says, "Fight those who disbelieve in Allah." In the Hadith, it says that the great
To, kamar yadda kuka gani yanzu, abinda wani mutum yake faɗi shine, ya ce Ezekiel Dachomo ya yi magana akan Allah na musulmai. An yi ca akan shi, an kyamace shi. Ya ce to shi ba zai faɗi haka ba, amma kada al'umma su yi mamaki wai idan aka ce maka musulmi ko Fulani sun je sun kashe Kirista, saboda a cikin Ƙur'anin su da kuma hadisi, ya kawo ayan Ƙur'ani, ya faɗi verse, ya faɗa, ya ce sannan kuma akwai hadisi, ya ce lallai Ƙur'ani ya ce musulmai su je su kashe wanda ba su da imani, wanda ba su yi imani da su, wato wanda ba musulmai ba. Abin da yake faɗa kenan. Na biyunsa shine abin da ya faru jiya a Plateau, na zuwa da aka yi aka kashe al'umma, a inda aka yi wannan kisan ya shafi musulmai da Kiristoci. Amma sai gashi na mutumin nan shi da kansa ya fito ya yi bidiyo yana magana akan cewa ina Tinubu ya kake, Tinubu ina kake?
In Rukabu, they just murdered over 10 people. Innocent Christians. On Palm Sunday. Tinubu, where are you? As your people are slaughtered in the night.
Don Allah, tsakani da Allah da Nabi, a inda wannan abun ya faru, al'umma sun tabbatar da cewa wannan barnan da aka yi ya shafi musulmi, ya shafi Kirista. Amma sai gashi nan wannan bawan Allah ya fito yana nuna cewa an kashe Kiristoci, an kashe Kiristoci da yawa. Tinubu ina kake? Tinubu ina kake? Irin wayannan kankanan abubuwan da kuke kallo su ne za mu tsinci kanmu a cikin tashi hankali. Yanzu ya zo ya tabbatar da cewa yana cewa ana Christian genocide a Najeriya. Wayannan mutanen gaba ɗayansu ba su da aiki, ba su da target, shine kawai arzikinku. Ina kira ga Kiristoci na Najeriya, ya kamata a mai da hankali. Idan mutum yana da hankali ya san cewa wannan mutumin ɗan kwangila ne. Amerika ta turo shi ya zo ya neme ta da hankali a cikin garin nan saboda a ce lallai ana yin Christian genocide. Kuma yana mai jan hankali, duk da cewa na ji labarin an ce ana neman sa, amma kamar yadda na faɗa da safe, dama na riga na post na ce ya kamata wannan mutumin jami'an tsaron Najeriya su kama shi. Shi kansa Ezekiel Dachomo ya riga da ya yi abubuwan da ya kamata. Reverend Ezekiel, ya kamata a kama wannan mutumin. Ya faɗi, ya zagi Ubangiji, ya yi abin da ya kamata a ce an kama shi, amma an yi shiru ana kallon shi. Yanzu misali zan baku, bom da ya tashi a Maiduguri cikin azumi, mutum nawa ya kashe? Kiristoci guda nawa ciki? Ko ɗaya babu. Washe gari da ya sake tashi a wurare guda uku, dukansu ya shafi Kirista ne? Ko kashe-kashen da ake a ɓangaren Zamfara, Sokoto, Kebbi, baya shafan Kiristoci? Amma haka zaka ji mutum ya busa da idonsa kamar Pastor Reverend Ezekiel, wai yana magana ya ce ana Christian genocide. Mutum nawa ake kashewa?
Ba mu ce ba a yi ba, amma wannan abun ya shafi kowa da kowa ne. To tunda ya shafi kowa da kowa, me ya kamata a yi? A nemi gwamnati ɗauki mataki a kan shi. Amma ku ware kanku a gefe, ku zo kuna cewa ana kaza, kuna so ku ja mana fitina. To mu mun zauna lafiya da kowa. Allah ya kawo mana sauki. Amma lalle ya kamata mutane Najeriya su sani cewa muna buƙatar mu yi addu'a sosai.